An soma aiki da fasahar kimiyya ta harbin gizagizai a Nijar domin magance hwari a cikin ƙasa. Jaridar Murya ta ce ga bayanin da babban jagora na ma'aikatar binciken yanayi Meteo ya ba da, wato shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ne ya ba da umarni da a yi hakan domin magance matsalolin afkuwar hwari a cikin ƙasa. Jaridar ta ce daman dai an taɓa gwada irin wannan fasahar harbin gizagizan a cikin wannan ƙasar a shekarar 1972. Jagoran ma'aikatar binciken yanayin ya ce kusan yawancin ruwan da aka samu a cikin waɗannan 'yan kwanukan, musamman ma a yammacin wannan ƙasar, sun samu ne ta hanyar wannan jarabawar fasaha wadda wani jirgi ne na musamman aka kawo domin tafiyar da wannan aikin ta hanyar amfani da waɗansu sinadarai na kimiyya. Jirgi ne ke tashi malam ya hau sama, sai a je daga wani ɓangare na ƙasa ya yo saitin gizagizan ya soma aiki ya babbako ba da jimawa ba kaga ruwa suna sabkowa daga sama. Ya ce waɗansu ruwan da aka samu na fasahar kimiyyar harbin gizagizan a yammacin wannan ƙasar, musamman ma a yankin Doso, Yamai, Maraɗi da Tilaberi, la'akari ne aka yi na cewa an samu matsalar tsayuwar ruwa a kwanukan baya, daga nan da kai dai aka soma wannan aikin. Jaridar ta ce ƙasar Amurka, ƙasar Kanada, ƙasar Maroko, ƙasar China, ƙasar Burkina Faso, waɗannan dukkaninsu ƙasashe ne musallai waɗanda ke gabatar da wannan aikin na fasahar kimiyyar harbin gizagizan. Yayin da kuma a nan haka bayan bayyana sakamakon aikin bincike wanda kotun Larwai ta yi na shekarar 2021, kana kuma bayan umarnin da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya bai wa Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou na cewa a kyautata dukkanin buƙatun da shi wannan sakamakon aikin binciken kotun Larwan ya tsaida. To malam haka na gani ga alama aiki fa ya tahi, ga ma sakamakon aikin can ya je cikin hannuwan kotun shari'a. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce nan da 'yan kwanaki masu zuwa ne ake maganar cewa hukumci zai soma. Ta ce kana duk wani wanda ya san yana cikin harkar babakere, wasoso da dukiyar ƙasa ko mugun jagoranci, to sai ya shirya wa ɗanɗana kuɗa akan ɓanna da facakar da ya yi a cikin wannan ƙasa. A ta ce ba mantawa aka yi ba, sakamakon nan na kotun Larwai Cour des comptes na 2021 ga zancen can ga hannun kotun shari'a. Kai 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 kai, to daɗa sai ƙaƙa kenan, sai a jira lokaci. A jaridar ta La Roue de l'Histoire, jaridar Le Horizon ta ce to ai kaga duk wani minista mamba a cikin wannan gwamnatin mai ci yanzu wanda ya sai yana fama da tangarɗa ko rashin ƙwarewa kan aiki, sai dai can tahiya mishi nan, saboda ga alama akwai alamomin girgizar gwamnatin a tahe. Ta ce majiyoyi ne ke faɗi. Jarida ta ce ba ma wai a cikin gwamnatin kaɗai ba, ta ce hatta da a cikin sauran mayan ma'aikatan wannan ƙasar girgiza za a yi a wawanke waɗansu jagororin. Kana ta ce tuni hukumar HALCIA da kotun shari'a a shirye suke domin karɓar sabbin mazurai waɗanda suka yi mugun jagoranci. Ta ce a kai ba zan su ba fagai a ba ya san ɓanna, ba ya san lalata irin wannan kama a yi mishi sakaci ko kuma wasa da aiki, ba zan ba ya san haka nan. Jaridar ta ce a yi ba mamaki da hukumar CESOC da Mediatur a samu sauyi. Ta ce dama ita hukumar CESOC zancen da ake a nan shine na cewa ta zo ƙarshen wa'adin aiki, gashi kuma zancen shirin kahuwar hukumar Sena ya danno kai. Ta ce a wani zancen na daban kuma da ake tayi a yanzu haka a nan shine na cewa wata alamar guguwar canjin sheƙa ce ga ta can ta turnuƙe kuma ta danno kai. Wato ta ce cewa ake dambarwa ce ta canjin shekar waɗansu 'yan siyasa daga wannan jam'iyya zuwa watan jam'iyyar, ga ta nan ta yi kane-kane, wadda ta ce yawancin 'yan siyasar suna tabaro jam'iyyun siyasar su suna dannawa a cikin jam'iyyar siyasa mai mulki. Sannan ta ce a gehe guda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya kammala hutun aiki na ƙarshen kowace shekara a garin Taskar. Ta ce shugaba Bazoum Muhammad ya huta ya kuma samu ƙarin natsuwa sosai domin tafiyar da aikin jagorancin wannan ƙasa. Ta ce masha Allah, garin Taskar ya karɓi manyan baƙi ta ganin cewa shugaba Bazoum ya yi ta ganawa tare da jama'a ba kaɗan ba, suka yi ta tattaunawa da juna. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya. Sai wa a makon gobe idan fa'alla ya yi.